أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A darasinmu a yau, insha Allahu, dangane da abin da ya shafi ziyarar kabari ne. Za ka samu Wahabiyawa suna dagewa da ƙoƙari na hana al'umma ziyartar kabarin bayin Allah, kabarin manzanni da kabarin waliyan Allah da iyalan manzon rahama a'imma salamullahi alaihim. Za su ce maka ziyarar kabari shirka ne, wanda wannan ta sanya idan al'umma suka je aikin hajji suka ziyarci ma'aiki salawatullahi wa salamuhu alaihi, za ka samu a duk lokacin da mutane suke ziyarar kabarin Annabi, sai waɗannan askarawa su zo su kori mutum su tashe shi. Sai su ce maka bid'a, bid'a, haram, haram, shirk, wanda alhali ƙarya ce cikakka. Tsukakken tunaninsu da rashin fahimtarsu addini ya ja musu haka. Wannan littafin da ke gabana, Asarul Sunan ma'a Ta'liqil Hasan lil Allamati Muhammad ibn Ali An-Naimur. Wannan malami ne na Ahlus Sunnati wal Jama'a, magabaci ne sosai, iya daga cikin tsofaffin malamansu sosai, daɗaɗɗu. Wannan littafin shi ne da ke gabana, insha Allahu a kansa za mu yi magana dangane da ziyarar kabari. Menene aka rawaito daga manzon rahama alaihi afdalus salatu wassalam akan ziyartar kabarin shi? Shin annabin ya ce in kuka ziyarci kabarina kun yi shirka? Annabin ya ce in kuka ziyarci kabarina bid'a kuka yi? Shin annabin ya ce idan kuka zo kabarina kuka yi ziyara kun aikata ba daidai ba? Ko bai faɗa ba? Insha Allahu za mu gani a cikin wannan littafi ɗin bi iznillahi ta'ala. Sannan kuma za mu darasci sanadin wannan ruwaya ɗin a bisa mahangan shi wannan mai littafin da wasunsa, domin mu tabbatar da ingancin magana ta tabbata daga ma'aiki ne ko kuma a'a ba ta tabbata ba a bisa mahangar tasu ta Ahlus Sunna a ilimin su na rijal da ilimin su na hadis. Ku biyo mu insha Allahu, yanzu za mu karanta ruwayar a cikin littafin nan bi iznillahi ta'ala. Wannan shine littafin da muka ce za mu karanta, ga kuma fejin da za mu karanta a cikin littafi ɗin, wanda shine feji na 236. Babin da ya kawo fi ziyarati ƙabrin Nabi sallallahu alaihi wa alihi, babin ziyarar kabarin manzon rahama alaihi afdalus salawatul musallin. Hadisi na farko a babin, wanda shi za mu karanta saboda gudun tsawaitawa, sai kuma mu tafi zuwa ga magana dangane da isnadin hadisin, ya hadisin yake, ya inganta ta ɓangaren isnadi da sauransu. Bari mu karanta isnadin ruwayar, sai mu tafi zuwa ga asalin gundarin matanin ruwayar. An Ibn Umar ƙala, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Daga Ibn Umar ya ce manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi ya faɗa, man zara ƙabri, duk wanda ya ziyarci kabarina, wajabat lahu shafa'ati.
Shafa'ata, cetona a ranar tashin alƙiyama, in ji Ibn Umar, annabi ya ce, man zara qabri wajabat lahu shafa'ati. Duk wanda ya ziyarci kabarina, cetona ya wajaba a kan shi, wajibi ne a kaina in cece shi a ranar tashin alƙiyama. Rawahu Ibnu Khuzaima fi sahihihi wa Darul Qutni wal Baihaqi wa akarun wa isnaduhu hasan. To shi ya yanke isnadin ne saboda shingun waɗannan malaman sun kawo cikakken isnadi ɗin, wanda Allah ya yarda za mu karanta a cikin su ma waɗannan littattafan a darasi na gaba. To a isnadin sai yake cewa wa isnaduhu hasan, isnadin ruwayar mai kyau ne, babu matsala akan isnadin, lalle tiryan tiryan isnadi garau ne. Bari mu je raqamul wahid a hashiya ɗin littafin. Ƙauluhu, faɗin shi mai littafin nan cewar a za ku ga gunda na ja layi guda uku ga su nan. Isnaduhu hasan, faɗinsa cewar isnaduhu hasan shine wa huwa min tariqi Musa ibn Halal, shine hadisin da ya taho ta hanyar Musa ɗan Halal al-Abdi an Ubaidullah al-Umari al-Musaggir wa an Abdullahi al-Mu'ammir al-Mukabbir an Nafi'u ibn an Ibn Umar, daga Nafi'u an Ibn Umar. To shi da ya tashi sai kawo an Ibn Umar din, sai ya bar wancan isnadin bayan, saboda isnadin a gurin shi Hassan. Sai ke cewa fada afahu ba'du ahlil ilm, wasu daga cikin malaman ahli sunna sai suka da'afa wannan ruwaya, masu cewar ziyarar kabari haramun ne, masu cewar ziyarar kabari shirka ne, sai suka da'afa wannan isnadin. Amma bari mu ji, shin da'afa wannan isnadin ya inganta ko kuma a'a ta'assubanci ne da ƙiyayya da jahilcinsu da kuma so su tabbatar da ra'ayinsu akan abin da yake shari'a, suka da'afa wannan isnadin domin son zuciyarsu da kuma ƙoƙarin kare manufofinsu na haramta wa mutane ziyarar kabarin ma'aiki da kabarin manyan bayan Allah salamullahi alaihim ajma'in. Sai ke cewa wasu ba'dul ilmi sun da'afa wannan isnadin, amma haka ne bi anna Aba Hatim wa gairihi qalu, wai Aba Hatim da wasunsa sun ce inna Musa ibnu Halal majhul, wai Musa ibnu Halal wai majhul ne, ba a san shi ba. Alhali za mu ji malaman da ba sa karɓo ruwaya ma gaba ɗaya sai daga suƙa, su ba sa karɓo ruwayar su gaba ɗaya sai daga wanda yake ingantacce ne shi. To wanda yake ingantacce ne in ba samu wasu ya za a karɓo ruwaya daga wajensa? Za mu zo mu ji wannan. Wa ajib bi annahu rawa anhu jama'atin min as-siqat. Abun mamaki sai ke wa ajib, abin da yake mafi mamaki, ya za a yi ku ce Musa ibn Halal majhuli ne? Ta ya za ku ce ba a san shi ba, ba sananne ba ne ba? Alhali wannan lamari ne na ban mamaki, li'annahu rawa anhu jama'atin min siqat, wanda suke siqat, siƙoƙi masu gaskiya wanda aka yarda da gaskiyarsu a duniyar sunna, suna rawaito ruwayoyi daga wajen shi wannan Musa ibn Halal. Kuma su wannan siƙa ɗin ma ba su rawaito wata ruwaya sai daga siƙa, saboda su a ƙashin kansu siƙa ne, don haka ba za su rawaito wata ruwa ba sai daga siƙa. Sai ce wani abin mamaki ne, shi kansa mai littafin yake cewa wani abin mamaki ne.
Wa minhum, daga cikin wanda ba sa rawaito ruwaya sai daga siƙa, shine al-Imam Ahmad ibn Hanbali. Imam Ahmad bin Hanbali baya rawaito ruwaya sai daga wanda yake siƙa ne. Wa huwa la yarwi illa an siƙa, baya rawaito ruwaya face daga siƙa. Kuma yanzu wasu daga cikin malaman Ahlus sunna sai suka ce ai gaba ɗaya ma Musa ibn Hallal ɗin nan ma gabaki ɗaya ma majhuli ne, ba a san shi ba. Alhali ga Ahmad bin Hanbali yana rawaito ruwaya daga wurin shi, kuma ɗabi'ar Ahmad bin Hanbali bai rawaito ruwaya sai daga siƙa. Ta ya wanda yake siƙa ne kuma babu samuwarsa ba a san shi ba? Hankali ba zai karɓi wannan ba. Dole ne za ka fahimci cewar lalle a wannan gurin akwai abin da ake so a tabbatar. Ana so a tabbatar da cewar ziyarar kabari haramun ne, shirka ne, kafirci ne. To sai a ce to yanda za a yi duk ruwayoyin da suka zo da inganci daga manzon rahama a da'afa waɗannan ruwayoyin, sai zama an tabbatar da hadafin da ake nufi. Wannan shine. Sai ke cewa wa indahu alama qalahu Ibn Taymiyya, kamar yadda Ibn Taymiyya ma ya faɗa da bakinsa cewar wa gairihi fi tasanifihim, da wasunsu, da wani Ibn Taymiyya a cikin littattafansu suka ce lalle Ahmad bin Hanbali bai rawaito ruwaya sai daga siƙa. To ta yaya Ahmad bin Hanbali zai cika littafinsa da wanda yake majhuli, alhali kuma shi bai rawaito ruwaya sai daga wanda yake siƙa? A wace duniya ya samo shi? Kaga ashe ba haka ba ne. Wa qala Ibnu Addi, Ibnu Addi yake cewa arju annahu la ba'asa. A lalle ba haka ba ne ba. Wannan ina fatan babu laifi, babu laifi ziyarar kabari, babu laifi karɓar cewar wannan siƙa ne, amma batun maganar a wannan ruwayar gaskiya ce, batun cewar majhuli ne wannan gaskiya kuskure ne. Wa qala Zahabi, Zahabi sai yake cewa fil Mizan, a cikin Mizani, a cikin littafinsa mai suna Mizan, wa huwa salihul hadis. Ai shi wannan wato ainihin Musa ibn Halal ɗin da waɗansu malaman ahalus sunna ɗin suka ce mishi majhuli, ba a ma san shi ba, ba a ma yi shi ba, maman shi ma ba ta haife shi ba, ba a san shi ba. In ji Zahabi ya ce wa huwa salihul hadis, shi hadisin sa mai kyau ne, salihi ne a hadisin shi. Ya ilahil alami. To irin wannan abubuwan ake yi, sai ka ga abu mai wanda yake na shari'a, abu wanda yake na addini, abu wanda yake daidai ne, an karkatar da shi domin a karkatar da al'umma kan abin da suke ne gaskiya. Babu matsala a cikin wannan isnadin. Malaman Ahlus sunna masu tsoron Allah daga cikinsu sun tabbatar da cewar lalle ziyarar kabari ba haramun bace ba, kuma tana daga cikin ibadat, tana daga cikin addu'a domin ibada, domin tana daga cikin ta'addub na ka girmama mutumin da ka ziyarta. Kamar ka ziyarci marar lafiya ne, za ka samu lada. Haka in ka ziyarci kabari za ka samu lada. Yana daga cikin ibadar da za ka aikata ka samu lada a cikinta, wanda manzon rahama alaihi Abdul salatu wasallam yake cewa duk wanda ya ziyarce ni wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba a kan shi. To insha Allahu a sannu za mu riƙa kawo muku irin waɗannan ruwayoyin da suke nuna abin da yake yana nan a tabbace, amma kuma wasu daga cikin malaman Ahlus sunna sun rushe shi domin son zuciyarsu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.